Tuwa da rahma, jin kai ga dukkanin bayi, ga dukkanin bayi, hatta wanda ba musulmi ba, to akwai rahamarsa da take tattare da su. Kamar da yake cewa rahmati wasi'at kulli shay, kowane abu. Amma akwai keɓantacciya rahamar tasa, keɓantacciya wanda ya keɓance ta sai a aljanna zai keɓance ta da bayansa mumini. Allah ya sanya mu daga cikinsu. Wannan sura makkiya ce, ma'ana an saukar da ita kafin hijira, ayoyinta kuma 78. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Ar-Rahman, mai wannan suna da ba wanda yake amsa wannan suna sai shi. Allama al-Qur'an, to ya sanar, ya koyar ga wanda iso, ya koya masa ƙur'ani, wato karanta shi da fahimtarsa da kuma aiki da shi. Wannan aikin na Allah ne, ba kowa ya yarda ya san ƙur'ani ba. Akwai waɗanda ma sun imani da Allah amma bai sako su daga cikin makarantar wannan littafi mai girma mai albarka ba, wanda kuma yi musu baiwa, baiwar da ba irin ta su ne waɗanda ya ba su wannan littafi suka haddace shi suke aiki da shi. Kamar da Alƙur'ani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ya koye shi ya koyar da shi. To 'allamahu, kaga aikin Allah ne tun daga farko shine fara allamar da Qur'ani, koyar da Qur'ani. Aka fara koyawa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan yana garu Hira aka koyar da shi har kuma zuwa lokacin da aka gama saukar masa gaba ɗaya a cikin shekaru za su kai 23. Kuma shi kuma ya koya wa wasu sahabbansa kenan, su kuma suka koya wa almajiransu har abin ya zo kanmu. To asalin dai koyarwar Allah ne, kuma duk wanda ya koya Allah ne ya koya masa, saboda shi ya ba shi damar ya gane, wato isan yanda ake furta shi, ake faɗar haruffansa, shine malamai za su shigo ciki. Saboda shi Alƙur'ani ba wai mutum zai ɗauka ne da kansa ya koya ba, dole sai an koya ma, dole ne. Tunda yake duk balarabe bai kai sayyidina Rasulullahi ba, amma sai da aka aiko mala'ika Jibril a ranar farko ma sai da ya kama shi ya matsa shi. To kai ya za ka ce za ka koye shi kawai? Ku kashe switch ɗin nan, ku kashe yau. Ba za ka ce kawai za ka koye shi cikin sauƙi ba tare da ka zo makaranta ba, kana ɗaka sai ka ɗauka ka koya ba. A'a, shi ma sai da aka matsa shi, ji wahala sosai sosai. Mala'ika fa, mala'ika ya matsa shi, sai da ya sake shi ya kuma matsa shi, sai da ya masa haka sau uku, sannan ya fara karanta masa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama. To kaga allaman ta kuma zuwa allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To a nan ma kuma kawo ta Ar-Rahman allama al-Qur'an, shine ya saka sanar da Al-Qur'ani. Ba mutum ne ya koya wa manzon Allah Qur'ani ba, a'a, Allah ne ya turo mala'ika Jibril da shi ya koya masa. Ar-Rahman shine khalaqal insan, shine halicci jinsin mutum. Ba mutum ɗaya ake nufi a nan, al-insan al-jins, jinsin mutum Allah ne halicce su. Allamahul bayan, kuma ya sanar da shi mutum ɗin yanda zai yi magana, ya yi furuci a gane shi. Kaga yanda yake da bambanci sauran dabbobi kenan. Dukkanin animals wanda suke tafiya kenan a doron ƙasa, ba plant ba. To ai mutum yana ciki. To dukkaninsu Ba wanda yake yin nuɗuƙi sai mutum. Shine a nan ya ce allamahul bayan. Banda shi ba wanda Allah ya koya ma bayani. Sauran dabbobi suna da kuka kuma suna da ana fahimtar abin da suke faɗa, amma yadda Allah ya ba wa mutum harshe da zai furuci, to su ba a ba su ba. Muke da haruffa da wasulla, babu su. Ai kun gane? Ash-shamsu wal qamaru, biyun nan taurari ne guda biyu, ash-shamsu da kuma al-qamar. Bi husban, su kuma suna gudana. Tunda Allah ya halice su suna gudana. Wannan yana tafiya a falakinsa, wannan ma yana tafiya a falakinsa, ba a tsaye suke ba. Kowanne kullum fi falakin yasbahu. To suna gudana ne bi husban, da lissafi, wato a lissafa tafiyar take, a lissafa take a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Har ma Allah ya sanar da bawa yadda zai yi agogo ta nan ne, ta wannan lissafin. Ai da can ba agogo, amma saboda Allah ya sanya rana da wata suna tafiya a bisa lissafi, to sanar da bayi sai suka yi agogo. Shine yanzu a inda duk kake in ka duba agogo, inda ake ko a ina yake zai nuna maka wannan, wace yanzu ƙarfe kaza a guri kaza. Duk inda ka je kuma sai ya aiki. To da husbani ke tafiya, da lissafi ne, da sakan, wanda shine kamar mu muka fi ganin shine mafi karanci ko. To akwai ƙasa da seconds, kuma akwai ƙasa da haka, akwai ƙasa da haka, akwai ƙasa da haka, wanda kuma sanin sai ya koma zuwa Allah. Wan najm wash shajaru. To an najmu ana sai suka ce tsiro wanda ba shi da ƙori, ba a kan maƙyangyama yake ba, wanda suke yaɗo kenan, su ne annajim a nan, ba tauraro ba. Akwai kuma wanda suka fassara shi da tauraro, amma an fassara shi da wan najmu ma la saqa lahu minan nabat, abinda ba shi da maƙyangyama wanda yake tafiya a ƙasa yake yaɗo, kamar irin su kabewa, irin su kankana. Wa shajaru, da kuma bishiya wadda take da maƙyangyama wadda take tsayawa kenan. To dukkanin su biyun yasjudan, suna sujada don ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da mutum bai gani ba, amma Allah ya san cewa suna yi. Kamar da muka karanta a hadisi da ku, ko da ke a karatunmu ne na asuba a wajen zikirin sujada ta Ƙur'ani. Haka ne ko? Zikirin sujadar Ƙur'ani aka ce Abdullahi ɗan Abbas ya ce wani mutum ya zo, ce ya Rasulallah, na gani a mafarki ga nan na karanta Alƙur'ani, sai na zo sujada ta Ƙur'ani, sai dai sujada. To ina gindin wata bishiya ne, da na sujadar nan, bishiyar ma sai ta yi sujada. Sai na ji bishiyar nan tana yin wani zikiri: Allahumma aktub li biha indaka ajra wa dha li biha wuzran waj'al li biha indaka zukhran waktubha li ko kama katab wa taqabbalha minni ko kama taqabbaltaha min abdika Dawud. Ita bishiyar abin da take faɗa ke yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas sai ya ce ana nan sannan sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin karatun Qur'ani, sai ya zo sujada, sai ya sujada, sai na ji yana yin wannan zikirin da na ji bishiyar nan tana yi. To ka ga nuna mana cewa wannan al'aya tana aiki ne dukkanin bishiyoyi ko a ina suke, da masu maƙyangyama da wanda suke ba su da maƙyangyama, suna sujada ga Allah. Kun fahimta ko? Shine alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al'adab. Haka ne ko? Wa man yuhinillahu Ma lahu min mukrim. Inna Allaha yaf'alu ma yasha. Komai yana sujada ga Allah. Was samaa rafa'aha, sama kuma to sai ya ɗaga ta saboda ikonsa. Wa wada al-mizan, ya kuma tabbatar da adalci saboda ya koyar da bayi mai Allah ta ɗagau fil mizan. Ya ku bayi, kada ku yi ɗagawa, ma'ana kar ku yi ƙetare a mizani a wajen awo da adalci. La ta juru kenan, kar ku yi zalunci. Duk wanda Allah ya bashi shugabanci to yi adalci. La ta juru, kar ku yi zalunci, ku yi adalci. Ya ɗaga ta, wa wada al-mizan, ya kuma ajiye mizani. A nan mizani athbata al-adla, tabbatar da adalci, dan ya nuna wa bayi cewa ku bayina, kar wanda i zalunci, ko da a cikin gidanka ne, a tsakanin 'ya'yanka da matanka, kar ka yi musu zalunci. Fil mizani, a cikin mizani abinda ake wato akwai abinda ake awo da shi. Wa aqimul wazna, ku tsaida awo, bil qisti, da adalci. Wala tukhsirul mizan, kar ku tauye ma'auni. Mun fahimta ko? Ku yi adalci, sannan in kuka zo awo kar ku yi zalunci, kar ku tauye mudu ko mudu ko mizani. Ka san awo iri biyu ne: akwai wanda ake yin sa da mudu kamar kwano kenan, akwai wanda ake yin sa da sikeli, to shine mai mizani. Kar ku tauye shi. Shi sa Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Yukhsirun ko suna tauyewa ke. Ala yazunnu ulaika annahum mabusu yawmin azim. Allah baya son tauye mudu. Kuma in aka zo zancen shari'a ko hukunci, to Allah yana umarni ku yi adalci. Inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Ku yi adalci. To, wal arda, ƙasa kuma, wada'aha, sai ajiye ta, shimfiɗe ta, ya tabbatar da ita. Da tana tambal sai kafe ta da duwatsu, dan akan ruwa take. Mun fahimta ko? Ya kafe ta lil anam, saboda talikai, mutum da aljan su hau kai su yi rayuwa. Allahu akbar. Fiha fakihatun, a cikin ƙasar nan akwai kayan marmari iri-iri, nau'i daban-daban, kalarsu daban, girmansu daban, ɗanɗanonsu daban, kowanne da nasa. Wan nakhlu, sannan ga ɗan bishiya, ɗan dabino, itaciyar dabino, haka ne ko? Zatul akmam, wacce take da akmam, ƙwansanni, saboda shi dabino zai fito ɗan ba cikin huda yake fito, huda kuma a rufe take ruf. Kun fahimta ko? Sai daga bani sai ta buɗe, sai kuma ya fito. Akmam jam'i ne na kum, ƙwanso, sai ya buɗe, sai ɗan ya fito. Wal habbu, ƙwaya kuma kamar ta gero, alkama, shinkafa, dawa, masara. Zul asfi, wato ya halicci wanda yake zul asf, ma'abocin ƙaiƙayi. War raihan, da kuma abin da ake shanshana a shaƙa a ji ƙamshi. Idan tsiro ya fito, farkon fito za ga yayi ganye haka, wannan yana, wannan yana ko ina ƙara gaba, suna ƙara fitowa gefe da gefe, haka ne? To shine wannan zul asfi ɗin, ma'abocin asf. To kuma akwai raihan, shi kuma abin da za a shanshana a ji ƙanshinsa, ko kuma arzikin da bawa yake samu a wata fassara kenan, shine ar-raihan. Ko kuma kayan ƙanshi irin su masoro su sauransu. To duk halittar tawaye ta Allah ce. To duk wannan ni'imar Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, rabbikuma wato ubangijinku ku biyu, da mutum da aljan. Da waccan ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa? Ya ku mutum da aljan, da wacce ni'imar daga ni'imomin Allah kuke ƙaryatawa? Allah ya yi tambaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta wannan surar ga wasu sahabbansa. Bayan ya karanta har ƙarshe sai ce, ya na duk kun yi shiru? Ya ce, aljanu da na karanta musu wannan surar sun fi ku ba da amsa mai kyau. Sanda na karanta musu wannan surar daren aljanu kenan, daren da Allah ya haɗa shi da aljanu. Wai sarafna ilayka nafara min aljin. To dai karanta musu ita, duk sanda ya karanto wannan ayar fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, sai ce wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu walakal hamd, walakal hamd. Babu ɗaya daga cikin ni'imominka ya Allah da muke karyatawa, kuma godiya ta tabbata gare ka. Ba haka ta zo wannan ayar guda 31 a cikin wannan sura. An fara da nan har ƙarshen sura za ku ji ta ana maimaita ta. To Allah ne yake yin tambaya. To kuma in yi tambaya yana so bayi su ba su amsa. Khalaqal insana, Allah ya halicci mutum min salsalin, daga kasko. Kun san kasko ai? Shi kasko da me ake yin sa? Da yumɓu. Koi da ƙasa. Da ƙasa kace ko? Da yumɓu. Me yumɓu? Turɓayar da aka kwaɓa ta. Kun gane ko? Aka tsima ta. Ta tsimu. Kuma in ta bushe shine salsalin. Shi sa ya ce kal fakhar, kamar kasko. In aka ƙwanƙwasa za ka ji kan, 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 kan. Asali ke. Turɓaya aka ɗebo guri-guri. Aka ɗebo ruwa shi ma wuri-wuri. Daban-daban. Ba turɓaya iri ɗaya ba ce. Turɓaya ce ta guri-guri a duniya. Ruwan ma aka ɗebo na guri-guri iri-iri. To shi sa ka ga mutane sun zama kala-kala kuma halaye daban-daban. Da iri ɗaya ne, duk sai mu zama iri ɗaya, halayenmu iri ɗaya. Amma sai aka sa wani sai ka ga yana da kyakkyawan hali, wani kuma yana da mummunan hali. Ka san an ɗebo ruwan daɗi, an ɗebo na zartsi. Ko kuwa ƙasar ma wata ja ce, wata baƙa ce. To sai aka yi wannan kaskon, aka bar shi ya daɗe, kuma sai aka busa masa rai, shine Adamu. Da sai da ya fara zama, wato an gina shi ba rai. In ka ƙwanƙwasa shi zai sauti, amma baya motsi. To sai kuma aka busa masa rai. Daman Allah ya gaya wa mala'iku ce, to wannan zan busa masa rai. Na gama shi zan busa masa rai, to ku yi masa sujada. Shi kuma Iblis ya ce wallahi ba zai mara ba. In ya zo ya kewayo kewaye gan shi ce wallahi in an ce maka sujada ba zan ma. Ya kullace shi. To aka zo aka busa masa rai. An faro ne ta maɗiga. Yana shigowa, yana shigowa, yana shigowa. Da ya zo cibiya, sai zai tashi, sai kasa tashi. Shi Annabi Adamu. To ai ba a gama. Shi ne aka ce khuliqal insanu min ajal. An halicci mutum daga me? Gaggawa. Gaggawa, kamar ya gama. Allah sarki. Wa khalaqal janna, ya halicci jinsin aljani shi kuma. Shi kuma ba daga yumɓu ba. Babansu, kamar yadda mu babanmu Annabi Adamu, to su kuma babansu Iblis. Shine asalinsu, daga shi aka yi su duk aljanu ba? Kun gane ko? Sai an yi shi ne min marijin min nari, daga tataccen harshen wuta. Harshen wuta wanda yake tasowa da sama, ba garwashin ba, ba rubuɗin ba, a'a, harshen wuta. Daga nan aka halicce shi. Babu hayaƙi a cikinsa. To sai kuma Allah ya kuma ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Daga ni'imomin Ubangijinku ya ku mutum da aljanna, wanne kuke ƙaryatawa?
Allah. A nan ne ko? Samu da ciki. Rabbul mashriqain, Allah shine ubangijin mahudai biyu, mahudan na lokacin ɗari kamar yanzu kenan, da kuma waɗanda suke lokacin bazara. Mashriqus shita'i wa mashriqus sayf. To Allah shine ma'abucin waɗannan. Wani sirrin sai Allah, sanda ya halitta sa ba wanda ya sani. In lokacin ɗari ya sai ga ɗarin ya zo, in lokacin bazara ne sai ga bazarar ta kama sosai. Kuma wanda Allah ba mai kau da ita. Wannan ikon Allah ne. Allah mun gode maka. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya ku mutum da aljan, da wanne ne daga ni'imomin Ubangijinku kuke ƙaryatawa? To wannan surutun kuma fa. A ce an sarraha musu, an sarraha musu tafi gida, an sarraha muku ku tafi gida, ku tafi gida, ku je ku surutun a gida. Na'am. Na'am. Marajal Bahrain, Allah subhanahu wa ta'ala ya saki koguna biyu, wannan ya taho, wannan ya taho, wannan ruwa ne mai daɗi, wannan ruwa ne mai zartsi, sai suka zo suka haɗa a guri guda. Yaltaƙiyani kenan, sun haɗu da juna, wannan ya zo, wannan ya zo. Amma kamar yadda muka saba, idan ruwa ya gamu da ruwa, cakuɗa suke, sai wannan ya zama wannan. Haka ne ko? To waɗannan biyun da suka taho, su kuma ba su haɗu da juna ba. Ga su sun haɗu, amma wannan bai shiga wannan ba. Shine bainahuma, a tsakaninsu akwai barzakhun, ai hajizun min qudratihi, akwai mai tsarewa daga ƙudurar Allah, wanda ba ganinsa ake ba, amma shi ya san shi, yana kallonsa, abinda ba zai bari wannan ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan ba. Shi sa ya ce la yabghiya, wannan baya neman shiga cikin wannan, wannan baya neman shiga cikin wannan. Allah da iko yake. To anan ma ya kuma cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wanne ne daga ciki ni'imomin ubangijin ku kuke ƙaryata, ya ku mutum da aljan? Wannan kiɗabar ta mutum da aljan ce. Mu dai gaba ɗaya ni'imomin ubangijin mu mun gaskata da su, ba ma ƙaryata ko ɗaya. Kuma kullum a cikinta muke ninƙaya, cikin ni'imar ubangiji muke kaiwa, muke kawowa, muke kwana, muke tashi. Kowane motsi namu a cikin ni'imarsa, kowane sakan, a kowane yanki na sakan ɗin ma a cikin ni'ima ne. Akwai aikin da yake mana, ba mu ne ba mu sani ba. Ya kharuju minhum al-lu'lu'u, a tsakanin wannan ruwa guda biyu daga gare su ne lu'ulu'u ke fita. Diamond kenan. Wata ƙwaya ce mai daraja, mai tsada, tsada a duniya. Daman a ruwa ake samo ta. To daga wannan ruwa ne guda biyu in sun haɗu, ko kuma ɗaya daga cikinsu. Wal marjan, haka marjan shi ma ƙwaya ce mai tsada. Kusan yanzu ban gama mata suna amfani da shi. Da dai mata suna ado da shi. Marjan, in ka ga mace idan mai iko ce, mai masu hali ko kuma 'ya'yan masu hali, za ka ga da murjani a wuya. Wata ma sai ka ga guda biyu, wata ma guda uku. Wasu manya-manya, wasu kuma ƙanana. Masu tsada. Tun daman can dai murjani abu ne mai tsada. Kuma yanzu ma na ganin matan suna amfani da shi, ko kuma An daina samo shi ne? Na roba ake ne? Na roba ne. Talauci ne. Wallahi talauci ne. Abin ne kullum ƙara lalacewa yake. Amma sai masu hali su ko? Su ma sai masu halin ciki su, eh? Su ma nasu na roba ne.
Na zo yana magana set ɗin miliyan 2. Set ɗin sa miliyan 2.
Set ɗinsa.
Wanda yake magana kan
Wuya ɗaya?
Eh, miliyan 2.
Na hannu kawai miliyan 2?
Hannu da wuya.
To.
Ga uku ina.
A ina. Wani fa a rayuwarsa bai taɓa ganin miliyan ba, zai ce tasa ce. Ganin ta ma. Akwai su a Najeriya, akwai su ko a Kano. A nan ma ba za ka san wanda bai taɓa ganin ta. Ganin ta a ce wannan miliyan ce, wallahi wani bai taɓa ganin ta. Bari a ce tasa ce. Abin da mutum za ka ga mutum magidanci ya tambaye ka naira 50. Abin nan yana ba ni tausayi. Mutum magidanci ya ce da Allah taimaka min da naira 50. Sai ka rasa me zai saya. Wallahi ko kwana ko sati biyu ba wani ya tambaye ni naira 50. Tausayi ba. To yanzu ina kake neman miliyan a gurin wani? Ga wasu can suna ɓoye tiriliyan. Banda ma ba a san adadinsu ba. Wannan wanda kuka ji ana faɗa ɗin nan ana cewa an ɓoye kaza, wanda ya sani kenan. Wallahi wanda bai sani ba ya ninninka haka. Nan da suke cewa sun bankaɗo ɗin, ba su san komai akan abin da su waɗancan ɗin suke da shi ba. Na kuɗin Najeriya. Ko jiya ma wani ya gaya min an kama wani ɗan masu hali ne a Ingila. Ɗakinsa banda kuɗi ba ko akwati ce cike da dala. Cike da, ba cike da dala a Ingila. Su kansu 'yan sandan Ingila abin ya ɗaure musu. Saboda ko sarauniyar Ingila ba ta samu wannan kuɗin. Amma ɗan Najeriya ba ma shi ne ministan, ‘ya'yansu ne. Ana yin wasu abubuwa ne na hauka a Najeriya. Ba hankali ba ne. Sam sam ba hankali ba ne. Kuma ake samun wasu sai ga wasu suna ma son su, suna goyon bayan su har yanzu. Ko su shiga rediyo suna kare su. Allah ya kyauta. Talauci ya yi yawa. Amma kuma Allah da ikonsa ana ɗan samun dai ana cin abinci. Amma wallahi malam akwai wanda suke kwana ba su ci abinci. Wallahi ko shekaran jiya nan zan rufe ƙofa. Na rufe ƙofa sai ga wasu yara ƴan ƙanana, ba wanda ya shekara 10 a cikinsu, sun da ƙoƙon bararsu. Suka zauna a kan tudun can, na ce, "Mene ne?" Suka ce, "Bara muka fito." Na ce, "Ku da me yasa ba ku fito kun bara ba sai yanzu?" Suka ce, "Ai sai yanzu aka tashe mu daga makaranta." Hankali na ya tashi. Sai ka rasa abin da yake maka daɗi. Ni kuma gashi shiga zan yi, su kuma ga su ba su ma ci abinci ba. Dole zan tafi da su nan kan shago. Na ce bari mu je ko da garin rogo a samu a ba su. Mun je gurin mai garin rogo ma shi ma babu, sai biredi aka samu. Wallahi ba irin wannan ba ɗaya ba aka an yi da yawa. Sai ga dare ya yi 10 ko 11, amma yara suna ganin ba su samu abin da za su ci a bakinsu ba. Kuma ga can wasu suna ɗiban tiriliyan suna ɓoyewa. Ba su da abin da za su ci. Wani ba shi da lafiya amma ba zai iya zuwa asibiti ba. Wani ya je asibitin an rubuto magunguna ba zai iya siya. Wani aiki za a yi ba zai iya biya ba. Suna da yawa. Suna da yawa. Wani fa sai ya mutu ma sannan za a yi tilitilin ma a je a biya kuɗin a asibiti. Shi kuma suna can sun ɗibe sun danƙare su. Ɗiba suna ta ɗiba.
Kuma in ka gan mutum da wanda aka ci abinci, in ka gan shi sai ga bai ci ba, shi kamar ma bai ƙoshi ba. Sai ka gan shi firid da shi. Allah ya sauka. Yakhruju minhuma al-lu'lu' wal marjan. Ce abu biyun nan suna fita daga wannan ruwa, wato lu'lu'u da kuma murjani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Daga cikin ni'imomin Allah wanne kuke musu kuke karyatawa ya ku mutum da aljan? Mu dai ko ɗaya ba ma musawa. Allah mun gode maka. Allah ko garin rogo ya baka to ya baka abinci, sai ka gode masa. In ya baka koko da ƙosai ka gode masa. In ya baka dankalin Hausa ka gode masa. Da abin da ya baka gode masa. In ka gode sai ya ƙara maka. Kuma ba abin da ba arzikin da ya fi ƙana'a, wadatar zuci. Babu arzikin da ya fi ta. Akwai wanda za ka gan shi maya-maya da dukiya, amma matalauci ne a zuciyarsa. Matalauci ne a zuciyarsa. Akwai wanda za ka gan shi kuma ba shi da komai, aljihunsa ma ba kuɗi, amma a wadace yake. Wannan wadatar ta fi kowace wadatar zuciya. Kanzul la yafna. In Allah ya baka, to dubo na ƙasa. Na ƙasa wanda bai kai ka ba. Kar ka duba na sama da kai. A samu wani ya ba, wani sai ga ya fi ka kyau. To kar ka dinga kallon wanda ya fi ka kyau. Duba wanda kai ma ka fi kyau. Wanda ya fi ka kuɗi, kar ka kalle shi. Duba wanda ka fi kuɗi. Wanda ya fi ka lafiya, kar ka dube shi. Duba wanda ka fi lafiya. Komai rashin lafiyarka, ko wanda ya fi ka rashin lafiya. Komai rashin kuɗinka, wani ya fi ka rashin kuɗi. Komai rashin kyanka, wani ya fi ka muni. To idan kana duba na ƙasa shine za ka gode masa. Sai ka ji ya ka gode masa sai ya ƙara maka. Amma ɗan uwa, ka dinga kula da wanda ba su da shi. Kar ka yadda wani ba shi da shi kuma yana kusa da kai, ka ƙyale shi haka. Ka taimaka. Ba ƙarewa zai ba. Wallahi ƙara ma zai ma. Taimaka musu, musamman da abin da za a ci. Gurin kwana. Wani ba shi da abin da zai biya haya. Ita ma wannan matsala ce babba a ƙasar nan. Wani ba shi da kuɗin haya kuma ga hayar tana tsada. Haka ne ko? Wani sai ka ji haya 100,000, 200,000. Na talakawa ma kenan. Ba ana zancen masu hali ba. Wanda sai zama gida ɗaya an kama shi a miliyan kaza. Maimakon ka je ma ka sai gidan. Ko? Wallahi. A dinga taimaka 'yan uwa. A dinga taimaka wanda ka san yana cikin matsi. Mutum ɗaya zai ja muku bala'i. Mutum ɗaya in bai ci ya ƙoshi ba, wallahi zai ja muku bala'i. Unguwa guda ko gari guda sai a jefe ku da bala'i. Duk waɗannan abubuwan da kuke gani muna yi, wallahi in aka bincika za ka ji wani abu muka yi. Irin waɗannan kuma da ake rainawa ɗin, in Allah ya duba sai ya ga ba ku kyauta ba, sai kuma ya jarrabe ku. Kuna ji ko? Walahul jawaril munsha'atu. Allah ta'ala yana da, shine mai jiragen ruwa da asalinsu jirgin Annabi Nuhu. Da Allah ya ce ya bar shi ya zama aya. Walaqad taraknaha ayatan. Mun bar ta zama aya, wato gashi nan ana kwaikwayo ana yi. Har alƙiyama ana yi. To waɗannan aljawari masu gudana akan ruwa, almunsha'atu wanda aka fare su, aka halicce su, fil bahri a cikin kogi, kal a'lam, manya-manya kaman duwatsu. Tun ma na da, da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma za a zo a gari kuma na yanzu fa, jiragen ruwan yanzu, gari guda, kaga jirgi ya ɗebo kaya an kusan shekara ana yi masa lodi. Ba abin da babu a ciki.
Duk abin da ake buƙata na rayuwa za su yi, shekara za su yi ba su nemi komai ba. Suna cikin jirgin. Ga jirgin sama ma yana tashi a cikinsa. Irin na yaƙi ɗin nan. Masu nan Allah ya ba da su. Gashi nan Ƙur'ani ya zo da su. Annabi Nuhu shi ya fara yi, shi ya assasa jirgin ruwa. Kuma ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi. Nan gaba ma ba a san yadda za a yi shi ba. To fa yana gaya mana don mu san girmansa ba. Yayin da ka ga wannan, ka ga girman abun, to ka ga girman wanda ya yi abun. Kuma shi ne mai tafi da su. Daidai da sakan in ya sakar musu, wallahi jirgin ba zai gudu ba, ba zai tafiya ba. Da zai riƙe iska tak, minti ɗaya ko sakan ɗaya, sai komai ya wargaje. Wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulki al mashhun wa khalaqna lahum min mislihi wa in nasha nughriqhum. In muka ga dama sai mu dirmiyar da su. Wala sarikha lahum wala hum yunqadun illa rahmatan minna wa mata'an ila. Sai a kifar da shi, ko wani kifin ya yi kukan kura ya doke shi, sai tarwatse. Don wani kifin in ka gan shi sai ga ya fi jirgin ruwa. Allah ke. Ya ce, "Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani." Daga cikin ni'imomin, ala shine ni'imomi, ala'u ni'imomi. To, da ayyi wanne daga cikin ni'imomin kuke ƙaryatawa? Mu kowace ni'ima Allah mun yadda da ita, ba mu ƙaryata. Wani lokacin za ga sartse in kai sai hana ka bacci. Eh? Kana ta neman yadda za a fito da shi an kasa. Sai kuma ya ja ruwa ko? Inda da ne sai a samu matse fata. Ya kamo ta sai ka an zaro ta. Ko ba a ganta ba sai a tona, ana tona hankali sai ga an jawo ta. Sai ka ce ashe ni'ima ce. Ana ta neman matse fata ba a samu. Ashe matse fata ni'ima ce. Abu. Ɗan abin da za ka ga ya shiga muku matsala, ɗan ƙanƙani ne. Na'am. Kullu man alaiha, duk abin da yake kanta, alal ardi kenan, fanin, zai ƙare. Komai sai ya ƙare. Duk abin da yake kan duniya sai ya tafi, sai ya mutu. Duk mutane sai sun mutu. Kowa sai ya mutu. Akwai lokacin za a zo ba kowa, duk duniya ba mutane. Fani, kowa sai ya ƙare. Allah ne yake gwada ikonsa da ƙahariyarsa. Yana so ya nuna muku shine ƙahar, alwahidul ƙahar. To shine sai ya kira kowa, har mala'ikan mutuwa sai ya mutu. Wa yabqa wajhu rabbika. Zatin Ubangijinka shine zai wanzu. Dhul jalali, ma'abocin girma, wal ikrami, mai karamci, karrama bayansa mu'mini. Allah ka sanya mu daga cikin su. To shi kadai ne zai wanzu. Amma hatta annabawa an kira su, hatta mala'iku, har mala'ika Jibrilu, har mala'ika mai busa ƙaho, shi ma sai ya mutu. Da mala'ikan ɗaukar rai, shi ma sai ya mutu. Sai an zama ba kowa. Daɗe. Sannan kuma a ce kowa ya dawo. Kowa kuma sai ya dawo. Ba wanda zai noƙe. Kowa sai ya dawo inda uwarsa ta haife shi. Duk abin da ka mallaka babu. Ba za ka dawo lokacin dawowa kuma ka taho da motocinka da gidajenka, watakila ma da kamfanoninka. Ina! Rigan nan, bante ba, bante ba, dobarka ce ma, wato kaciyar ma da aka yi maka babu yanzu. Ta koma inda take da. Ba takalmi, ba riga, ba wando. Tsirara haihuwar kaka za ka dawo. Duk abin da ka mallaka babu.
Ina ma ka gansu? Kai. Kullu man alaiha fani. Duk abin da yake kanta, duk wanda yake kan duniya sai ya ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika, ai zatuhu, zatin Ubangijinka zai wanzu. Zul jalali, ma'abucin girma, wal ikrami, ma'abucin karrama bayinsa mu'minai. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Daga cikin ni'imomin Ubangijinku, to wanne kuke ƙaryatawa, ya ku mutum da aljan? Mu dai ba ma ƙaryata ko ɗaya. Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Duk waɗanda suke cikin sammai da wanda duk suke cikin ƙasa, Allah suke roƙo. Kowa zai ce Allah, kowa ya ce Allah, wani ya ce a bashi kaza, wani ya ce a bashi kaza, wani ya ce a bashi kaza, wani ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu. Kowa a bashi abin da ya roƙa. Duk fa tun daga Adamu da kuma Iblis, shine uban aljanu ko. Kowa ya zo, kowa ya ƙure a dakarsa ta roƙon Allah, ya ce Allah ka bani kaza, ka bani, kowa a bashi. Wannan ba zai rage komai ba a cikin taskar Allah. Bai rage komai ba, sai kamar ka sa allura a cikin kogi ka ɗago ta. In ta ɗebo wani abu, to an ɗebo wani abu a taskar Allah. Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kullum fa, tunda aka yi duniya yake ciyarwa. Tunda aka yi duniya, Annabi Adam ya sauko, dama aka ci, aka ba su abinci. Yake ciyarwa, yake ciyarwa. Zuwa yau, Allah bai gajiya da ciyarwa ba. Kuma yana nan yana ciyarwa. Ya ba wa kowa. Kulla yaumin, kowace rana, kowane wuni, huwa, shi Allah, fi sha'anin, yana cikin wani lamari, yana bayyanar da shi gwargwadon dacewa da ƙudurarsa, wanda ya tsaro ta tun a can a azal. Tsakanin rayawa da matarwa da buwayarwa da ƙasƙantarwa da wadatawa da talautawa, da amsa addu'a da ba mai roƙo da wani wannan. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazzibani. Daga cikin ni'imomin Ubangijin ku wanne kuke ƙaryatawa, ko mutum da aljan? Babu ɗaya da muke ƙaryatawa. To Allah sai ce, sana furugu lakum, da sannu za mu ba da lokaci gare ku don hisabi. Za a ware lokaci don kowa ya zo a yi masa hisabi. A duba ayyukansa na tsakaninsa da mahaliccinsa, sannan a duba alaƙa tsakaninsa da bayi ‘yan uwansa. Wannan biyun dole sai an yi shi. A duba a ga ayyukan da Allah ya sa ka da wanda ya hana ka yaya. Sannan kuma a duba alaƙarka da mutane, wa ka cuta, wa ka zaga, wa ka ciwa kuɗi, wa ka ciwa bashi, wa kai wa danniya, wa kai wa sata, wa kai wa fashi, wa kai wa fin ƙarfi. Kowa sai an zo, duk mai haƙƙi, komai ƙanƙantarsa, sai an fitar masa. To wannan ya ce da sannu zai ba da wannan lokacin, yana nan. Ayyuhas saqalan, ya ku mutum da aljan, su ne saqalani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, da wanne kuke ƙaryatawa daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutum da aljan? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu falakal hamd.